Gaskiya na fi amfani da Facebook da kuma Instagram. A ban da shi.
Da kika ga Misbah Alhamza.
Matakin ya salam.
Kamar na?
Zai yi wa hadda naka a ciki. Sunana Zainab Namadi Haruna, kuma ina aiki da gidan Radio Express ne mita 90.3 akan zangon FM.
Ba tallafa na ciki.
Au to Express Radio.
A wani social media kika fi amfani da su?
Gaskiya na fi amfani da Facebook da kuma Instagram. To yanzu kuma dai yanayi na shigowar Twitter, ka gani masu ƙarancin shekaru ina amfani da, sorry, TikTok kai nake so in ce.
In kika ce masu ƙarancin shekaru, Gen Z kike nufi?
Ah no, kamar irin kaga kamar wanda suke shekarun su 20 da 30 da ka gani ba za a yi comparing ɗinsu to waɗanda suke da kamar shekaru 40 ba, duk da su ma yanzu za ka gani ɗimbin malamanmu sun fi amfani da social media wajen isar da saƙo. Su ma sukan ɗan akan ɗan yanko wani ɓangare daga cikin karatuttukan su a jefa a TikTok ɗin.
Me yasa kika zaɓi Facebook da Instagram ki ringa amfani da su?
So gaskiya ni tun daga farko ne ma, tun ina na gama jami'a sannan ne ma zan ce maka na fara amfani da Facebook, kuma a lokacin na fi wayewa da shi akan sauran kafofin sada zumunta. Daga baya ne kuma na ɗan fara wayewa da Instagram, shi ma nake ɗan amfani da shi.
Wane salo kika fi ɗauka, tunda Instagram na san an fi sa hotuna, a Facebook kuma an fi rubuce-rubuce? Ke wane salo kika fi ɗauka a cikin waɗannan guda biyu?
Gaskiya bana sa hoto, ina sa videos ɗina, most especially videos ɗin da nake yin labarai. A lokacin da nake labarai ko kuma lokacin da muke gabatar da shiri. Hotuna in zan yi rubutu nakan sa hoto abin da ya jiɓanci abin da zan yi rubutu.
Kamar yanzu kafin mu interview nan da ke, sai da na duba shafin ki na ga har kin sa wani hoton wannan taron.
Ya salam. To haka ne, kuma sannan a biyo ni ma da akwai wanda zan sassaka daban.
Wane irin saƙo kika fi isarwa ga audience ɗinki, kuma su waye ma target audience?
Gaskiya target audience ɗina, ni bani da target audience, gaba ɗaya nake targeting. Manya, middle class da wanda kuma suke da shekaru sosai da sosai, iyayenmu da dai sauransu. Eh, bani da target audience gaskiya.
A to ai yanzu kin gaya mun manya da yara da wanda suke, ya zama to kenan kina da audience target.
A bani da shi, in ina da shi ai zan ce maka kawai wataƙila iyaye, kamar mata iyaye nake so in yi targeting, kamar masu shayarwa.
Yanzu kamar wannan wani ƙuduri ne da kika ɗauka kenan za ki ɗan canja a maybe daga abin da kika koya yau.
Eh, gaskiya zan canza, ai na ma canza insha Allahu rabbi.
So tambaya na na gaba dama shine menene kika ƙaru da shi a wannan taron da aka yi?
To gaskiya ka ga da farko dai fuskokin ma da na gani na daban.
Kamar nawa?
Zai yi wa hadda naka a ciki daban daban. Da farko dai na ɗan ji tsoro. A'a, ina ganin kamar ni kaɗai ce mai ƙarancin irin bani da, ba zan ce dai ilimi ba, amma dai wanda yake da kamar wayewa zan ce ne.
Sai kika ga Misbah Alhamza.
Matakin ilimi, sai na ga abun ba haka ba ne ba.
Kaman kin ga tunda kika ga iri na, kin san hankalinki zai kwanta, muna da yawa da ba mu sani ba.
Ma ya kwanta, ga su masu software engineer, wannan da dai sauransu. So na koyi abubuwa daban daban sosai insha Allahu rabbi, and kuma ina fatan zan ɗora su a matakin da na ɗauka da yanda nake labarai na da yanda kuma za ka wallafa abu a social media har mutane ma su gani. Ka gani tunda an wayar da kai yanda za ka kiyaye harshenka da dai sauransu.
A matsayinki na mace Bahaushiya daga arewacin Najeriya, wane ƙalubale kika fi fuskanta da kike amfani da social media?
Gaskiya ƙalubalen da na fi fuskanta kamar ka ga, I don't need to say it, well, I have to say it, mutane waɗanda ba su da aure ana fuskantar wannan abu. I am a victim, yauwa, I have to say it, it's not a big deal. Mutane irin zawarawa suna fuskantar ƙalubale. So I'm here. I'm not an activist, I'm not a feminist. Don wasu suna cewa ko I'm a feminist ko wani abu, I'm not. Kawai dai ina ƙoƙari ne don in kare wa mace mutuncinta ko da kuwa a cikin zani take.
Ana zargin ki ne da feminism?
Eh to, kamar haka dai da akwai friends ɗina haka suke cewa kamar dai na zama feminist, which I'm not.
Ina tunanin to wataƙila saƙonki ne bai isa da kyau ba yanda kike son isarwa, wataƙila aka miki wannan.
Alhamdulillah, kaga idan da farko mutum is frustrated, zai yi abin zai yi showing akan fuskan shi da actions ɗinsa. So with time kuma idan mutane suka zo suka gane ka, za su gane wannan abin da kake so ka faɗa daban yake da yake cikin zuciya.
Me ya fi faranta miki rai a mu'amalanki na social media?
Gaskiya abin da ya fi faranta min rai, akwai wani kamar malami na ne zan ce, idan yayi rubutu ina tsaya in kalli rubutun shi, Mohsin Ibrahim.
Na ga yayi liking post nan da kika yi yanzun nan.
Haka ne, saboda ni ma yana yi In dai zai yi rubutu, zan karanta, ko da kuwa ban yi comment ba, to insha Allahu Rabbi zan yi liking.
Me yasa posting ɗin Malam Muhsin yake burge ki? Abokina ne.
To gaskiya posting ɗin Malam Muhsin baya centralizing ne akan abu guda ɗaya. Yana duba ne ɗabi'un jama'a, karatu, harkokin yadda mutane suke zamantakewansu da dai sauransu. Ka gani, kamar shi ya fi karkata a fannin rubuce-rubuce wanda suka shafi fina-finai da dai sauransu. To gaskiya dai ina jin daɗin karanta rubuce-rubucen shi da dai sauransu.
In kuma kina da saƙo da kike so ki isar ma da wani specific group na mutane, wani saƙo za ki isar musu a wannan tattaunawa da nake?
Gaskiya saƙon kawai da zan kira ga mata shine, a koda yaushe duk inda kike, ki kare mutunci. Ki san ke mace ce duk inda kike, wala kina da aure wala baki da aure, kawai ki kare mutunci. Idan baki da aure, har cikin gidan iyayenki za a zo a aure ki. Amma idan ka ce za ka irin yi abin da bai kamata ba, to nan ma kai ma za ka zo kai ending up ka zo kuma kana da na sani. Sannan kuma masu amfani da kamar shafukan sada zumunta, ina so in ja hankalinsu. Yanda ka ɗauki social media, haka za ta tafi da kai. Idan ka ɗauke ta with good intention, ita ma za ta tafiyar da kai haka. Idan ka ɗauke ta otherwise, ita ma kuma za ta ɗauke ka otherwise.
Na gode ƙwarai, Malama Zainab. Ban sani ba amma a ƙarshe ko kina da wani abu da za ki so ki ƙara, wataƙila wanda ban tambaya ba?
To gaskiya abin da zan ƙara guda ɗaya ne kuma ga su waɗannan wanda suka shirya taron Nasiha da kuma Africa TV. Babu abin da za mu ce sai dai muna godiya 100%. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi.